Kai maganan ma ɗalibai ba. Fiye da 600,000 wanda da ba je makaranta ba.
Na magana ba da bashi?
Ba da bashin nan. Kaga bashin nan, bari ga maka, in aka baka ana biya maka kuɗin makaranta ne, sannan a biya kuɗin kashewa.
Aljihu.
Mutane To ina gama?
Amma za ka biya in ka gama.
Yanzu misali ka gama, cewa aka yi fa sai ka samu aiki. In ka samu aiki zuwa za
Kamar a Amurka, shekara ta fiye da 10 a Amurka, na san ana ba da bashin nan kuma yana taimaka ma 'ya'yan talakawa. Amma kukan da yawancin Amurka suke akan wannan bashin da ake ba su a Amurka shine za a baka bashin, ka zama likita ko ka zama lauya, ka kashe sama da 200,000 3 na bashi, za ka shekara 30 40 kana ta wahalar biyan bashin nan saboda da ruwa da sauransu. Kun yi wani abu don ku magance wannan kukan da Amurka suke Yawwa, shine dan gaskiya ni ana faɗa ni da
Wannan mu ba za mu irin ba ba za mu yi na wannan na wanda mutum za a zo a danne shi da bashi ba. Wannan wani salo ne da shugaba ya ɗauko.
Ba ruwa
Mutum ne mai tausayi, ya kuma faɗi, ya kuma shananatawa, shi baya son ya ga ɗan wani talaka wanda bai je makaranta ba saboda babansa ko kuma mai riƙonsa ya kasa biya masa kuɗin makaranta ko kuma ya kasa bashi kuɗin a shiga. Duk faɗin Najeriya yanzu shekara ɗaya da wani ɗan abu ake yi, an kashe fiye da biliyan 100 kawowa yau. An ba ma yara fiye da 600,000. Statistics ɗin na ƙididdiga na nan wurin, alƙaluman duka sun nuna. Yau idan kana da yaro da ya cancanta ya je makaranta, an ba shi admission, ka ce ya je apply ka gani in ba a ba shi ba. Ba sai ya san wani ba, ba sai ya je ya gaya ma wani ba. Ban mata an taɓa shirya mai kyau irin wannan. Dan talaka an ce gashi nan ya je ya samu kuɗi ya je ya shiga makaranta.